Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa? Me zai wa ruhi garkuwa? Zuciya ta barin damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Shin me ke faruwa? Me ke sanya damuwa? Me ke
Maryam, na gama bincike ga baki ɗaya. Babu amsan da nake samowa. Amsan guda ɗaya ne. Ni cikakken ɗan sunna ne. Aure aka haife ni. Sunan mahaifiyata Khadija, mahaifina kuma Tanko. Mahaifina ya rasu tun ina ƙarami. Ina son tambaye ki, me yake tantama a kaina? Ko akwai abu da ke zargi ni akan asalina har ke bincike a kaina?
Labari ya zo wa magabatana cewa ba ta hanyar aure aka samu cikinka ba.
Wa ya zo musu da wannan labarin?
Ban san ta inda labarin ya taho ba, amma tabbas an sanar musu da cewa kai ta gurɓataccen hanya ka zo duniya.
To ya zama lalle dole, ya zama wajibi in gana da iyayenki domin su gaya mun wane ne ya zo gurinsu yake ƙoƙarin ɓata mun suna. Ina so in ga iyayenki.
Abdul, me kake nufi? Tsiye kake so ka mawa iyayena?
Maryam, babu zancen ta tsaye. Mutunci na nake so in kare. Don haka wuce mu je. Ki wuce mu je na ce.
Dakata. Duk abin da kake faɗa ina jin ka. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa ganawa da mahaifiyarta ba shi da amfanu a gare ka. In kana so ka tabbatar da cewa kai wane ne kuma daga ina wannan labarin yake, to ka je ka samu aminin mahaifinka wanda aka turo shi nan gidan muka zanta da shi a yayin da ya zo magana aurenka. Ke, me kike a nan gun? Kai, abin da nake so da ke, babu ke babu shi. Kada ya ƙara zuwa inda kike, kada ya ƙara zuwa inda kike, kada ki ƙara zuwa inda yake. Zo ki wuce na ce miki. Na dawo gare ka, ba kallo na za ka tsaya yi ba. Ya kamata ka je ka soma abin da ya dace, kada lokaci ya ƙure maka.
Kowace uwa tana burin ‘yarta ta yi aure a gida na mutunci don samun zuri'a ta gari.
Umma, Abdul ya tabbatar min da cewa ta hanyar aure aka haife sa, kuma sunan mahaifinsa Tanko. Amma kawu ya ƙi ya yadda.
Tabbas ya gaya miki gaskiya, sunan mahaifinsa Tanko.
Umma, daman kin san shi ne?
Da ban san shi ba, amma yanzu na san shi da bincike ya tsananta.
Alhamdulillah. Allah na gode maka da Allah ya sa kuma kuka sani. Amma Umma, kin san gaskiya, me yasa biki gaya maka kawu ba?
Maryam, mahaifin Abdul tabbas sunan shi Tanko, amma kin san inkiyarsa? To Tanko na Maliya ake kiran shi. Kin san ma'anar na Maliyan? To kin ji dalilin da yasa ake kiransa da na Maliya. Sam ba mutumin kirki ba ne shi.
Na shiga uku. To mama, In dai wannan shine halayen mahaifin Abdul, tabbas kawu ba zai bari na aure sa ba.
A gaskiya ba zai bar ki ba, ba zai bar ki ba, ni ma kuma ba zan bar ki ba.
Mama, ina son Abdul matuƙa. Halayensa sun bambanta da na mahaifinsa. Abdul mutumin kirki ne. Kuma yana da hankali, mama. Zuciyata ba za ta iya haƙura da shi ba.
Me ke faruwa? Me zai waruyi garkuwa?
Abdul.
Zuciya ta barin damuwa.
Sani, ina sauraron ku.
Baba, tunda muka taso a rayuwa, kai ne kake mana komai a matsayin mahaifi. Kasancewar mahaifiyarmu ta ce, kai ne babban aminin mahaifinmu. Sannan mun taso ba mu san mahaifinmu tun muna yara.
Gaskiya ne. Mahaifinku ba shi da wani amini da ya wuce ni.
Baba, dan Allah ina so na maka wani tambaya. Kuma ina so dan Allah ka faɗa mana gaskiya akan duk tambayar da na maka. Kar ka ɓoye mana komai dangane da rayuwarmu.
In Allah ya so ya yarda, zan ba ku amsa duk wata tambayar da za ku mun har dai ina da amsar ta.
Baba, ina so in san waye mahaifina. Sannan ina so in san ta wace hanya aka yi sanadiyar zuwa na duniya.
Abdul, me yasa ka min wannan tambayar?
Baba, ka yi mana alkawari duk tambayar da muka ma za ka ba mu amsa, don haka sai ka ba mu amsa.
Haka ne. Tanko shine mahaifinku, kuma mutumin kirki ne. Amma me yasa ka min wannan tambayar, Abdul?
Baba, fuskan ka nuna min cewa akwai wani ɓoyayyen sirri a tattare da kai wanda kake ƙoƙarin ɓoye min. Don Allah ina roƙonka ka taimake ni, ka faɗa min gaskiyan abin da ka sani a kaina. Baba, kar ka ɓoye min komai don girman Allah. Ka taimaka min kamar da kai min alƙawari. Ka taimaka min baba, ina neman taimakonka don Allah.
Kawun Maryam ne ya ce, wai yaya Abdul ba ta kyakkyawan hanya aka same shi ba.
Sadiya, ki sama min mafita. Hasashe suna nuna cewa zan iya rasa Abdul a rayuwa.
Maryam, kaina ya kulle. Na rasa abin da ma zan yi a kai. Maganar da kika yi min ta baban Abdul ya sa na shiga ruɗani.
Mahaifin Abdul bai mana adalci ba, saboda ya bar mana mummunan tarihi a rayuwa, wanda zai iya tarwatsa zuciyar ahalinsa nan gaba.
Kai, na tsorata wallahi wannan rayuwa. Shi yasa ake so mutum ya aikata abu mai kyau lokacin yarintar shi, saboda ba a san me zai je ya dawo ba. Ka aikata mai kyau ko mara kyau.
Idona ya rufe, Sadiya, domin kasancewar mahaifin Abdul ba mutumin kirki ba ne, kuma ni da shi muna ƙaunar juna.
Ku tashi, ba na son ci gaba da zancen da ku.
Hakika, yanzu na fara tabbatar da maganar iyayen Maryam gaskiya ne. Yanzu na tabbatar da cewa ni ba cikakken ɗa ba ne.
Ka daina faɗin haka, yaya.
Sani, a fuskan shi na gaskiya, a fuskan shi na fahimci komai. Duk tambayan da muke mishi Sani, ba ya ba mu amsa daidai. Duk tambayoyin da muka bashi, bai ba mu amsa da ya dace ba. Sani, ya mai tabbatar da cewa ban zo duniya a sa'a ba. Watan bakin ciki na a duniya ya kama.
Abdul, zan baka shawara. Zan baka shawara. Ka mance magana aurenka da Maryam. So na lura sanadiyan wannan auren ne yake nema ya janyo wannan matsalar da ke faruwa a yanzu.
Baba, ba iya Maryam kawai zan cire a cikin zuciyata ba. Har duniyan gabaki ɗaya zan cire a cikin zuciyata. Duniyan gaba ɗaya zan cire a cikin zuciyata baba. Sai an jima.
Baba, dan Allah ka yi wani abu.
Kar na rasa rayuwar yayana. Shi ne gata na, bani da wanda ya kai shi. Don Allah ka taimaka, baba.
Hajiya, abin da nake so ki fahimta, yarinta ne da ƙuruciya yake damunta.
Na faɗa mata gaskiya akan ta rabu da shi, ga maza nan da yawa a duniya, ta nemi wani, amma ta kasa fahimta.
To babu komai Hajiya, amma ina so ki sani fa ni zan ɗauki mataki.
Idan Maryam ya rufe akan soyayyar Abdul, ba ta ji ba ta gani, sannan ta kasa gano aibin da yake tare da shi.
Hajiya, wai tana ina Maryam ɗin?
Ta fita tun da zo ta tafi gidan ƙawarta.
To shikenan, ni zan koma a gaya mata dai in ta dawo ina son ganin ta.
Ban so a ce kun san komai game da labarin Tanko ba. Amma tun da kun matsa, zan sanar da ku komai game da labarin Tanko. Tanko abokina ne, amma halayyarmu sun sha bamban.
Me haka? Me haka? Ado, me haka?
Ta isa wanda yarinyar ne za ta wannan yarinyar, wannan yarinyar.
Me haka?
Ita ɗin banza.
Me haka?
Ba ni nake auren ta ba.
Wannan abin da Saurara da Allah dan Annabi, wannan irin rayuwa ne ka zo ka kama yarinyar mutane ka dinga dukan ta wai kuma a matsayin matarka.
Ba ni nake auren ta ba.
Duk ka bi ka ɓata rayuwarka, mutane kawai magana ka suke a gari. Wannan ba daidai ba ne ba.
Adamu, yanzu kai ma goyon bayan ta kake yi?
Babu wani magana goyon baya, kawai dai ka sami yarinya mai haƙuri shi yasa ka zo ka kama ta kana talabtar ta kawai. Ka ji tsoron haɗuwarka da Ubangiji wallahi.
Oh, ni daga dangin Fir'auna nake kenan. Mu ne ba mu da haƙuri ko? Ba ni da haƙuri. Na gode. Na san zaman da zan riƙe da kai.
Wannan ba daidai ba ne Tanko wallahi. Ka dinga dukan yarinyar mutane, ka zo shiga ma sai ka ƙara mata kinga. Da Allah ki dinga haƙuri, kin ji ko? Ki haƙuri, insha Allah zan sanya zan yi da shi, kin ji ko? Ba komai.
Ka tashi mu tafi gida, Allah Ubangiji ya shirye ka. Wannan wani irin rayuwa ne, ka duba inda aka biyo ka fa. Dan Allah ka tashi mu tafi gida. Allah Ubangiji ya yaye maka, ba kyau ai. Allah Ubangiji ya shirya min kai. Wannan abin da kake mene?
Wani shiri kuma, wani shiri?
Dan Allah, wannan menene kamar shi a ciki?
Sar, sar,
Dan Allah ku tafi mana, menene kuma?
Sarbi na nawa?
Hakuri mana.
Wani shiri?
Ka tashi mu shiga gida.
To je gida ne ni da za shirya ni.
Shiri kan dole ne roƙa maka Ubangiji mana. Ka duba inda suka biyo ka gaba ɗaya.
Yan baki ne fa.
A'a. Dan Allah, to menene haka? Ka tashi mana.
Na tashi.
Ya mutanen dole.
Nan wannan kogin na tsallake.
Wa gaya maka kogi ne? Dan Allah mu shiga gida.
Yayi Mariza! Yayi Mariza! Yayi Mariza! Yayi Mariza!
Haka kawai? Gaskiya ni wannan rayuwa ya ishe ni haka. Mutum sai dai kullum ya riƙa shigowa gida da maye? Haba dan Allah, sai ƙarfe 2 na dare kake shigowa cikin gida? Gaskiya ni wannan abin ya soma isana. Gaskiya ba zan iya ba. Yanzu jiya da ka dawo duk makota sai da ka hana su bacci, ƙarfe 2 na dare kana buga ƙofa. To gaskiya ni ba zan iya ba. Wannan rayuwa ya ishe ni haka.
Kin gama? To bari in gaya miki. Ba wani mutum da ya isa ya tsara min yadda zan yi rayuwata. Ina so in rayuwata yadda nake son da yi, saboda ba mutumin da yake bani kuɗi ko ya bani ci ko ya bani sha. Duk abin da nake yi da kuɗi na nake yi, ba wani mai taimako na, don haka ba wani wanda zai gaya min gaskiya na ji.
A gaskiya to ni ba zan iya ba, ko unguwa na fita makota suna nuna ni suna ga matan Tanko.
Yawan ban da dakikiya ce ke, an taɓa rayuwa ba munafukai? An taɓa mutanen da Allah ya saukar da sura su kuta maganzu? Har duniya ta naɗe ba za a daina munafunci ba, da munafiki da munafuka da munafukai dukkaninsu ɗan wuta ne.
Gaskiya ni na gaji, nan gaba in ka zo ka buga ƙofa ba zan buɗe ba. Ƙarfe 2 na dare kake dawowa cikin gidan nan, duk makota ka hana su bacci.
Ai ba da gidan kika zo daga gidanku ba, nan gidana ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da ku kin ci dan kutumar durin uwar duka.
To yau aka saba? Ai ba yau aka saba ba. In dai da sabo na saba, duka yau ka soma?
Okay. Je ki kai mun ruwan wankan nan.
Haka kawai mutum baya son gaskiya.
Dalahi! Ki bar ganin wani kumbura, kina tunanin wani ƙarfi ne da ke. Na san ba abinci kike ci a cikin gidan nan ba, sanyi ne. Shi yasa ina sane na kai ki ɗaki kusa da ban ɗaki.
Haka rayuwar mahaifinku ya kasance. Shaye-shaye, rigima, da rashin kamun kai. Baya ganin girman yaro, balle babba. Na yi ƙoƙarin sa shi a hanya, amma abubuwan sun faskara.
Baba, ni ba wani labarin na so in ji daga gare ka ba. Abin da ke so in sani shine ta wace hanya na zo duniya. Sannan kuma Umma ita ce mahaifiyarmu?
Wajen yawan shaye-shayen shi, ya haɗu da wata yarinya mai suna Ladidi. Ladidi yarinya ce da ta yi ƙaurin suna wajen iya bariki da kuma fitsara.
Ai uwarsa da ci. Har soran gidan gyatuminsa na bi shi na ci uwarsa. Saboda ni asara ce a gurina wannan ɗan ya shiga gidansu, wallahi Allah ban tattaka shi ba. Allah.
Ni fa Tanko baka sani ba. Kaf cikin mazan garin nan wallahi kai kaɗai kake burge ni. Saboda ka san me? Saboda ko duk wanda ya taka ka taka shi kake, baka ragar ma kowa.
Bari in gaya miki Ladidi, a garin nan idan ka sake wani ya taka ka ka ƙyale shi, to billahi lazi ka cuci kanka. Sai ka nuna mutane kai jan wuya ne, sannan za a zauna da shi. In ba haka ba za ka zama karkatacciyar kuka ne, kowa ya to ya dafe ka.
Zancen ka kusa, wannan haka yake.
Yawwa, Ladidi, mun yi magana da ke yau wajen kwana nawa, har yanzu ban ji wani bayani daga gurin ki ba.
Kaga Tanko, ni fa ban shirya yin aure yanzu ba. Da sauran ƙuruciya na, ka bar ni in gama more ƙuruciya na. Wani irin aure? Haka kawai ina zaune ina cikin sakewa kawai in yi wa kaina kulle? A'a, ba zai yiwu ba.
Wai waye ce miki kulle ki zan yi? A wurin nan idan mun yi shi Ladidi, ki fita ki je ki sabgaki, in fita in je in sabgata. Ni buri na kawai da almuru in dawo in ganki a zaune a gidan nan a matsayin matata.
Za mu iya more rayuwarmu ba tare da mun yi aure ba. Ko ya ka ce?
Okay. Hakan ma yayi min. Hakan yayi min. Ai dama auren ma wahala ce. Ni dama babban burina shine idan na ji matsuwa to na ganki a kusa da ni na matse ki. Ni shine kawai burina dama.
A to ɗan gari, daɗi na da kai ganewa.
Wayyo Allah na. Bari in je in ɗan watsa ruwa, ki biyo ni ɗaki. Wow. Maybe harkan nan ba ta yi daɗi ba. Ina gaya miki wallahi tallahi faraban da na ji haka na daɗe.
Sosai ma.
Allah baby.
Baby, ni fa ban gaji ba.
Ah. To baby. Bai ishe ki ba?
To gaskiya na faɗa.
To yanzu ya za a yi kenan?
Ai ina ga fasa tafiyar nan za ka yi, mu shiga ciki mu ci gaba da shan iskan mu. Ko ya kace?
Kin ga fa abin da ni fa ni kaina fa nake tunani a cikin ƙwaƙwalwata kenan.
Sosai ma, saboda ni fa gaskiya ban gaji ba. Kaga, kawai ka fasa tafiyar nan mu koma daga ciki.
Allah?
Kawai.
Wannan
Mu ci gaba da komawa.
mu je mu je mu je mu je. Allah ya Allah Allah. Haɗa ka Afirka masu juna.
Wannan wani irin rayuwa ne? Kai kullum sai dai ka riƙa shigowa cikin maye, kana zaga cikin gari, yara suna binka suna maka ele kana shan giya. Ka gyara rayuwanka.
Labai ya sayyada wazi zaki mun ban ganki akan turmi ba su gaya maƙota Tanko ya sha giya. Ni ɗaki wa wa'azi ma karatun da na yi wallahi aka haɗa miki littattafan ba za ki iya ɗauka ba banza.
Dole ne in gaya maka gaskiya, ko don nan gaba, saboda yaranka, ka gyara rayuwanka.
Ok. Ashe fa ina da ya ko sa na gansu a gidan da ke zo gidan me kike banda ki ciki shaki kashi wani ɗaki ka haifa mu ni asara.
Gaskiya ne baka so, kuma zan gaya maka shi ko da za ka buge ni ne.
Dakata da Allah. Dakata Ladidi. Ban gane wannan laulayin da kike ba. Jiya kin yi aman nan. Yau ma daga wayewar garin safiya baki ci komai ba, kin zo kina yin amai. Ni fa ban gane wannan abubuwan da kike yi ba fa.
Wai ban gane baka gane ba. Me baka gane ba in ganar da kai?
Aman da kike shine ban gane ba.
Ciki ne da ni. Don haka sai ka tanaji ragon suna.
Ciki.
Wannan shine abin da nake gaya maka, nake ta ƙoƙarin in gudar da kai daga alaƙarka da wannan yarinyar. Yanzu mai gari ya waya, gashi kana da matarka ta aure a cikin gida, ka je ka yi wa wata matar banza ciki a waje.
To yanzu Adamu, ka gane al'amuran nan duka tsautsayi ne. Shi kuma tsautsayi baya wuce ranarsa. Abin da zai faru ya riga ya faru.
Wannan babu wani maganar tsautsayi. Wannan kawai taurin kai ne da kuma son zuciya irin taka.
To kuma dai menene? Ya riga ya faru. Kaddara ta riga fata. Ni yanzu abin da ya kawo ni gurinka, na zo ne mu yi shawara. Ya zami mu lallaɓa Ladidi a zubar da cikin nan.
Kai, zubar da ciki, zubar da ciki fa daidai yake da a kashe mutum. To ina mai baka shawara, kada ka sake zuciyarka ta ja ka aikata wannan aikin da kake tunani.
To yanzu Adamu, ya kake so mu yi da cikin nan?
Haƙuri za ka yi ta haife shi kawai.
Cikin shegen?
To ai kai ka yi shi.
Duk wata hanyar da Tanko ya san zai bi, zai ga Ladi ta zubar da cikin take ɗauke da shi, ya bi. Amma Ladi ta iya da ta zubar da cikin, sai da ta haifi abin da take ɗauke da shi. Wato kai kenan Abdul. Mama ta yi ƙoƙari wajen ganin ta rufa wa Tanko asiri. Ta rene ka, tamkar ta haife ka. Har kafin Allah ya ba ciki, ta haifi Sani.
Allah sarki Umma, Allah sarki Umma. Yanzu dama wace kika haife ni ba, amma kika min irin wannan riƙo ta amana. Allah sarki Umma, uwa ta gari. Allah ji kanki, Allah ya gafarta miki, Allah ya sa kin huta.
Ka daina kuka, wannan ita ce ƙaddararka. Shawarar da zan baka shine ka mance da auren Maryam, domin ita ce kaɗai rufin asirinka.
Amma fa yayi wa kansa, dan ni ba zan taɓa haɗa jini na da bara gurbi ba.
Hajiya, kin yi gaskiya kuma kin so magana gaskiya. Ni ma sai inda ƙarfi na ya ƙare, ba zan taɓa bari jini na ya haɗu da shi ba. Wallahi Hajiya, za ki ga abin da zai faru. Wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba.
So da rai yake ɗawainiya sai ya gigi ta rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa? Me zai waruyi garkuwa?
Yaya, ba na jin daɗin ganin ka irin wannan halin. Ka sa wa zuciyarka salama.
Sani, gabaki ɗaya duniyar nan ba ta min daɗi. Ba na jin daɗin komai a rayuwata.
Haƙuri za ka yi ka manta komai, ka yi ƙoƙarin gina wata sabuwar rayuwar mai daɗi a nan gaba.
Sani, ba na tunanin ina da wani sauran rayuwa mai daɗi a gaba. Ba ni da wani sauran rayuwa mai daɗi a gaba na yanzu. Komai na ya riga ya lalace. Na rasa komai. Duk wani farin ciki na yanzu ya gudu.
Kar ka faɗi haka yaya. Akwai rayuwar da za ka mai daɗi a nan gaba. Rasa wani abu a rayuwa daidai yake da samun wani a nan gaba. Kar ka yi ƙoƙarin yanke wa kanka rahama ga Ubangiji.
Na shiga cikin ruɗu Sadiya, hankalina a tashe yake. Domin idan zargin da iyayena suke mawa Abdul ya zama gaskiya, shikenan na rasa shi, domin na san ba za su taɓa bari na aure sa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wai a ina aka samu wannan bakin labarin?
Daga bakin kawu, domin shi ya zo ya samu ummanmu da magana.
Maryam, akwai matsala. Tunda har kawu ya zo ya samu mama ya gaya mata wannan magana, akwai ƙanshin gaskiya cikin wannan magana. Ya kamata ki tsananta bincike.
Kullum abin da nake yi kenan tun lokacin da labarin ya zo kunne na.
Soyayya a zuciya da ruhi.
Zancen iyayenki ya tabbata gaskiya Maryam. Ni ba cikakken ɗan sunna ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu me mafita Abdul?
Mafita guda ɗaya Maryam, shine mu haƙura da junanmu kawai.
Mu haƙura da juna fa kace?
Ƙwarai kuwa Maryam, domin iyayenki ba za su taɓa bari mai aure a haka ba.
Ba zan iya ba, ba zan iya ba Abdul, domin kai ne numfashi na. Idan na rasa ka mutuwa zan yi.
A'a Maryam, dole mu haƙura da junanmu. Akwai samari da yawa za ki iya samun madadi da ko da ba ni ba ne.
Babu madadinka a duniyar soyayya na, domin na riga na gina farin ciki na a kanka. Zuciyata da motsinka take amfani Abdul. Duk lokacin da aka ce ba ta tare da kai to bugawa za ta yi Abdul. Ya kamata ka fahimce ni Abdul.
Babu abin da ke iya fahimta Maryam, domin yanzu hankali na baya tare da ni. Babu abin da ke iya fahimta a cikin wannan ƙasa mai duniya.
Kuma ba na ji zan iya ci gaba da rayuwa a cikin wannan duniya. Maryam, ina so dan Allah ki cire a cikin zuciyarki, kamar yadda ni ma tuni na riga na cire ki a cikin zuciyata.
Ka daina furta min irin kalaman nan, Abdul. Idan na ji kana furta za ka rabu da ni, ji nake kamar ana caka min mashi a zuciyana. Ni da kai babu wata ƙaddara da za ta iya raba ni da kai. Zan iya jayayya da maganar mahaifiyata domin na same ka.
Na san kin so ni, kuma kin yi min halaccin da ban taɓa mantawa da shi a rayuwa ba. Ban taɓa ji a zuciyata ina so in rayuwa da wani na iya tsawon rai da mutuwa ba sai ke. Amma sai gashi ƙaddara ta zo wacce za ta raba mu don dole. A'a Maryam, a'a, akwai ƙaddara da za ta iya raba mu, domin gashi mata tana ƙoƙarin raba mu yanzu. Kin ga Maryam, ya kamata ki daina wannan sambatun naki haka. Lokaci yayi da ya kamata a ce mun manta da junanmu.
Kamar yaya mun manta da junanmu, Abdul?
Ina nufin mu shafa tarihin soyayyarmu a duniya. Domin ina gaya miki zan tafi kenan. Idan na tafi kuma ba za ki ƙara ganina ba har abada. Sai an jima.
Maryam, me ya same ki kuka? Me ya same ki?
Umma, Abdul ya ce ya rabu da ni. Umma, Abdul ya cire ni daga cikin rayuwarsa.
Alhamdulillah, Allah na gode maka da yawa kansa kiyamar laili.
Ina ƙoƙarin rasa farin ciki na, ke kuma daɗi kike ji.
Yo, Abdul ta tsiya ce a wajen ki? In face annoba a gare ki da ƴan uwanki?
Yaya, me kake nufi ne? Ban fahimce ka ba fa.
Sani, barin garin nan zan yi. Hijira zan yi domin ba zan iya zama a cikin garin nan ba.
Hijira, hijira zuwa ina?
Ni kaina ban san inda zan je ba. Duniya kawai zan shiga. Duk inda na je kawai daidai ne. Amma zama a garin nan ne Sani, ba zan taɓa iyawa ba.
In ka mun haka ba ka mun adalci ba. Sannan baka yi wa kanka adalci ba. Akan wata matsala kankani zaka ce zaka bar mahaifarka?
Sani, wannan matsala kake kira ƙanƙanuwar matsala? Wannan matsala Sani? Wannan matsala ba ƙanƙanuwar matsala ba ce. Ina so ka san wani abu guda ɗaya. Idan na ci gaba da zama a cikin garin nan, to mutanen garin nan ba za su dinga ganin kima na ba. Sannan ba ni da wani mutunci a idonsu. Idan har na kasance ina rayuwa a cikin garin nan, kullum sabon baƙin ciki ne da dinga skan zuciyata. Babu ni babu farin ciki. Shi yasa ba zan iya zama ba Sani. Gara kawai in tafi a gina. Tafiya ta shine komai sauƙi a rayuwa.
Hankalina ya tashi da na ji muryanki a waya, shi yasa kika gani a firgice, na zata mutuwa akai.
Me bambancin mutuwa da wannan matsalan? Ai gara na mutu da na rasa Abdul a rayuwata.
Kin ga Maryam, tunda dai ya nuna baya son ki, ya kamata ki haƙura da Abdul. Domin idan kika cika takurawa, mutuncin ki ne zai zube, kuma ke mace ce.
Haba Sadiya, wannan wace irin gurguwar shawara ce? Kin taɓa ganin mutumin da ya yi rayuwa ba tare da ruhi ba? Rabuwa da Abdul daidai yake da kice in daina numfashi a doron ƙasa.
Yanda kike son shi ba haka yake son ki ba. Domin da yana son ki ba zai ce ku haƙura da juna ba.
Ko da ya ce mu rabu, bakinsa ne kawai ya furta, amma zuciyarsa cike yake da soyayyata. Na ga haka a ƙwayar idonsa.
Zuciyarki tana gaya miki ƙarya domin biki san ɗa namiji ba, Maryam.
Ba ni da kowa a duniya sai kai kaɗai. Ba ni da wani gatan da ya kai ka. Kai ne farin cikina, kai ne rayuwana. In ka tafi ka san halin da zan shiga?
Sani, ni kaina ba ni da wanda ya fi ka a rayuwa. Kuma ko da na tafi, zuciyata tana gare ka. Zan bar garin nan ne ba wai don ina so ba. Zan tafi kawai don haka shine samun rahusa ga rayuwata. Zan tafi ne kawai don samun rahusa ga rayuwata. Sani, ina buƙatar gina sabuwar rayuwa. Zan tafi inda babu wanda ya sani, babu wanda na sani. Zan tafi gunda babu wanda ya san tarihin rayuwata. Babu wanda zai ga baƙina. Balantana kuma daga ƙarshe ya goranta min.
Duk inda za ka tafi a duniya, baka isa ka goge taban da ya zama ƙaddararka ba.
Maganar da kika gaya min da gaske yake, haka halin maza yake?
Ƙwarai ma kuwa, sun ma fi haka, domin mu ne muke ɗauke kowane dafi na soyayya, su ko abu ƙanƙani sai su karaya.
Kenan zuciyar Abdul ta fara karaya da ni kenan.
Wannan shine gaskiya.
To kuwa zan bi su har gida na ƙara masa ƙarfin gwiwa a kaina. Kar zuciyarsa ta karaya, domin ni tashi ce. Babu wani bala'i ko masifa da zai iya shiga tsakanina da shi.
Gaskiya Maryam, kin yi nisa akan san Abdul. Sai bibiyar shi kike? Shi ko yana ƙoƙarin guje miki, sai ka ce shine autan maza?
Autan maza ne mana shi. Ko kin taɓa ganin irinsa a cikin mazan duniya? Shi kaɗai ne ba shi da tamka a cikin zuciyata, Sadiya.
Sani, Sani, mahaifinmu ya min tabo, tabon da bai taɓa warkewa ba a rayuwata. Ya yi min zane, zanen da bai taɓa gogewa ba har abada. Wannan tarihin ba a kaina kawai da tsaya ba, har jikoki da yayana. Sai wannan tarihin ya bi su, Sani.
Ka yi haƙuri. Haka ƙaddararka ta zo. Kuma wannan abun ba kanka ya fara faruwa ba a faɗin duniya.
Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi.
Ƙanina, ka daina zubar da hawayenka. Na yi ma alƙawari na fasa tafiya. Zan zauna da kai daga nan har iya tsawon rai da mutuwa.
Na gode yaya da kamun wannan alfarma.
Amma ka sani, daga ni har kai za mu yi rayuwa ne cikin baƙin ciki da takura a cikin garin nan. Domin za mu yi rayuwa ne kawai mu biyu, daga ni sai kai, ba tare da mun yi aure ba. A halin da muke ciki, babu wani uba da zai yarda ya ɗauki 'yarsa ya ba a halin gidanmu da niyan auren sunna.
Ka daina faɗin haka yaya. Duniya da faɗi, haka mutanen cikinta ma suna da yawa.
Ƙanina, kana faɗin haka ne kawai don ka faranta mu, amma kai ma ka san gaskiya. Ina ƙaunar ka Sani, ina ƙaunar ka, shi yasa ba zan iya barin ka. Kyakkyawan fuska mai ɗauke da nagartaccen asali. A duk lokacin da na kasance da ke, manta komai nake a rayuwata, na shiga wani lissafi. Babu abin da ƙwaƙwalwata take tunani, take lissafowa sai kyan dirinki da kuma tunanin yaushe ne zan raba ki da gidanku zuwa sabuwar majami'a. Mu kasance daga ni sai ke muna bautan Ubangiji.
Masoyina, ban san daɗin duniya ba sanda na haɗu da kai. Ban san cewa soyayya ita ce mafi girman ni'ima ba sai da ka shiga cikin zuciyata. Kai ne bugun numfashina, kai ne jinin da ke motsi a jikina. Yanzu rayuwata ta zama dole sai da kai. Da Allah Abdul, kada sai tafiyar mu ta yi nisa da kai ƙarshe ka juya mun baya.
Babu wannan zance tsakanina da ke. Ina so ki sani, ke tamkar numfashi ne a tattare da ni. Ni da ke mutu ka raba ni. Babu wani ƙaddara ko masifa ta isa ta raba mu. Raba zuciyata da ke tamkar raba gangan jiki da ruhi ne.
Kai ba gwal ba, kai ba zinare ba, kai ba azurfa ba, amma duk ka fi su haske a cikin zuciyata.
Maryam, babu wannan zancen tsakanina da ke. Domin ina son ki san cewa ke ce bugun numfashina. A koda yaushe ban da burin da ya wuce na ga numfashina naki suna gauraya a guri ɗaya. Maryam, ni da ke tafiyar mu tafiya ce mai dogon zango wacce ba ta da ƙarshe. Ina so ki sani ni da ke mutu ka raba ni. Babu wata ƙaddara ko masifa da ta isa ta raba mu. Raba zuciyata da ke tamkar raba gangan jiki da ruhi ne.
Ina son tafiyar mu ta kasance tafiya ce mai dogon zango, Abdul. Ina son ka, ina ƙaunar ka, kuma ina alfahari da kai.
Zuciya da ruhi duk naki ne. Na baki rayuwata, ja ni ki kai ni duk inda za ki je, zan bi ki.
Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi.
Kalamanka masu daɗi, Abdul, sun yi tasiri a cikin zuciyata. Dole za ka dawo gare ni, Abdul.
Idan ma baka dawo ba, ni zan bi ka.
Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa.
Sani, na zuwa haka.
Wannan wani irin tambaya ne? Zaman ki nake?
Haba ƙaramin ango, muna faɗa ne kuma?
Waye ƙaramin angon naki? A'a, ni ba ni da alaƙa da ke, ki je ki nemi ƙaramin angon ki.
Wai me yake faruwa ne sai sha min ƙamshi kake yi?
An sha ƙamshin.
Abdul na ciki ne?
Ban sani ba.
Salamu alaikum.
Maryam. Lafiya? Ya kuma kika zo a gidanmu?
Zuwa ne na ganka, Abdul. Yau tsawon sati guda kenan idona bai yi tozali da naka ba. Na gagara cin abinci, na gagara bacci.
Kin ga Maryam, dan Allah, bace daga gidan nan. Yanzu bana son wani alaƙa ya sa kina kusanta inda nake. Kin gane ko?
Abdul, ka dawo hayyacinka. Ka dawo hayyacinka ka ji da me na zo maka da shi.
Kin ga Maryam, da Allah dakata. Babu amfanin sauraron abin da ba zai amfane ni ba. Babu amfanin nutsuwa akan abin da ba zai amfani a rayuwata ba. Kawai ki fita daga cikin gidan nan.
Kar ɓacin rai ya sa idonka ya rufe ka manta da alƙawarin da yake tsakanina da kai. Abdul, laifin wani kada ya shafi wani. Idan ka bar ni ba zan iya juyewa ba saboda ni ina son ka ko kai baka so na.
Wani irin soyayya? Menene amfanin soyayya da kike min? Duk da kina sona, iyayenki ba sa sona. Kin ga soyayya ya zama ta banza kenan tunda burin mu ba zai ci gaba. Kin ga Maryam, da Allah mu bar wannan magana kawai. Mu bar wannan magana kawai. Babu wata zancen soyayya tunda iyayenki ba sa ƙaunata.
Abdul, kada ka damu da maganan iyayena. Dole su bar ni su haƙura na aure ka.
Da Allah dakata Maryam. Ki daina yaudaran kanki ko kuma in ce mu daina yaudaran kanmu. Babu wani zancen aure tsakanin da ke domin duk yaudaran kanmu muke. Abin da ke kawai nake so ke ki haƙura da ni kamar yadda ni tuntuni riga na haƙura ke a cikin zuciyata, kowa ya kama gabansa kawai.
Ƙarya kake yi, Abdul. Dole sai ka dawo gare ni kuma wallahi sai ka aure ni. Tun da ka ɗanɗana min daɗin zama da kai, to wallahi baka isa ka bar ni ba.
Haka kika ce? Haka kika ce? Fita daga gidan nan da ce.
Ba zan fita ba.
Fita!
Ba zan fita ba sai dai ka mun duk abin da za ka mun, ba zan fita ba.
Okay. Haka kika ce?
Eh, haka na ce.
To bari ki tinga miki. Na tsane ki. Na tsane ki kuma ba na son ki.
Amma ba ta da kunya wallahi. Ko a tunanin ta yanzu yana ra'ayinta ne.
Raina hankali ne kawai, amma na yi alkawari duk lokacin da ta ƙara zuwa gidan wallahi sai na yi mata duka.
Tabbas na goyi bayan ka.
Haba, me zai da ita? Ai wallahi ko da a ce na ra'ayinta, wallahi sai na hana ya aurenta. Barantana ma ya ce mun baya son ta.
Marasa mutunci. Mutum ya zaune cikin sa lafiya kalau sai sun tono abin zai daga mai hankali.
Wallahi tun da abin nan ya faru, na ji na tsani Maryam da ahalinta.
Ba dole ka tsane ta ba, ai duk abin da ya faru ita ce sanadiyya.
Ban mata adalci ba. Ta bani tausayi sosai. Dole zan je in ganta, Sani.
Kar ka je ya Abdul, kimar ka ce za ta zube.
Kima? Sani, ina ji a cikin zuciyata kamar wani mummunan al'amari zai faru da Maryam. Gaskiya ba zan iya jurewa ba, dole in je in ganta. Kai haƙuri.
Ina kishin ka, amma ba ka kishin kanka. Ina ƙoƙarin kare ma mutunci amma kana zuwa inda za a zuban ma da shi. Wannan ba soyayya ba ce, hauka ce.
Sani.
Menene? Me ya same ki? Me ya same ki? Me ya same ki, Maryam? Me ya same ki? Eh? Eh? Guba! Guba kika sha? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu. Jama'a ku taimake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi, la ilaha illa.
Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigi ta rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa? Me zai waruyi garkuwa? Zuciya ta barin damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi.